الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله يتم العدل عن السيئات. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. اللهم لك الحمد على نعمك الكثيرة وآلائك الجزيلة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna maraba da yan uwa jami'an a wannan rana mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, a wannan dare mai albarka, dare na ranar Asabar, yau 18 ko 13, dare na yau nake ga 18 a wannan watan na Jimadal Akhir na shekara ta 1445, a shekara ta daidai da ta Turawa, yau 30 watan Disamba ta wannan shekara ta 2023, don gabatar da lacca a mai take "Mu gudu tare mu tsira tare". Wannan shine babban manufa ta addinin Musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo manzanni ba dan a tilasta kowa ba akan abin da baya so. Babban manufa ta turo annabawa shine a nuna mutane hanyar gaskiya, a ɗora su akan shiriya. Kuma sai Allah yake cewa faman sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur. Amma lallai lallai kasancewa idan ka bujira Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ce inna a'tadna lidh-dhalimina naran ce ahata bihim suradiquha. Komi ka ɗauka wannan rayuwar duniya yana da sakamako. Idan ka bi gaskiya akwai sakamako, in kuma ka ƙi shi ma akwai sakamako. Dan dalilin cewa mutum ba shi ya halicci kanshi ba, to lallai lallai idan mutum ya ƙi ya bujira Ubangiji, to shi ma ya san cewa Ubangiji subhanahu ta'ala akwai abin da ya tattala ya tanada mishi. Wannan aiki shine aikin malamai. Allah subhanahu ta'ala yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa inna ma alayka albalagh, ya ce wa alaina alhisab. Aikin annabawa da muka faɗa shine nuna mutane gaskiya. Wannan shine kuma gadon da malamai suka gada. Duk malamin da ka gani yana zaune a unguwa ko yana zaune a gari, ana banna, ana kuskure, ana saba Allah, baya magana, kasancewa ya tubewa kan shi rigar da Allah ya same shi. Babban aiki na malamai shine nusar da mutane da nuna musu hanyar gaskiya. Wannan ba shishigi ba ne, wannan ba gulma ba ce yadda wasu suke gani, yadda shaidan yake zayyana mutane cewa abu kowa ya abun da ya ga dama. Wannan tana cikin hanyoyi wadda shaidan yake tilmiyar da mutane. Kullum in ka karanta Alkur'ani, mutane wanda suke zamani da annabawansu, idan aka kure su da hujja, a ƙarshe sai su ce ina ruwanka. In ka ga wannan hujja mutum ya faɗanta, to dalili hujja ce ta ƙare mishi. Dan haka a ƙarƙashin haka, a nunawa zuwa ga haka, Allah subhanahu ta'ala ya kaddara aka haɗa wannan laccan mai albarka a mai takayin da muka faɗa, mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya sani, Allah ya sani, kuma shi yake duba zukatan mutane. Ba niyya a tozarta kowa ko a wulaƙanta kowa. Lallai lallai da mutane ba su shigo ba hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ba su shiga ba cikin hanya ta shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zai magana kansu. Wane ne ya taba ganin cewa malamai musamman Ahlus sunna suna magana akan masu kuɗi ko wasu? Wani ma baka san da zaman shi a garin nan, tunda ya je yana sha'anin shi shi kadai. Amma lallai duk mutumin da zai shigo cikin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce zai yi banna, kuma ya ce a shiru a ban shi, lallai bai shirya kan shi zaman lafiya. Lallai wajibi ne, haƙƙi ne ga duk wani malami. Amanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari a cikin shine Alqur'ani da sunnar shi, ya ajiye ta amana a wurin malamai. Dan haka matuƙar kayi imani cewa kai malami ne ko ɗalibin ilimi ne, wannan shine aiki. Yanzu za ku ga a harkar lafiya, Duk inda kaga likita, in dai ya san yana aikin likitanci kuma ya yarda da aikin da yake, ba zai yarda bai ga mutane suna ɗauka kansu cuta kuma ya shiru ya basu. Aka ga sai ya yi magana. Kuma lallai in ya ga ana rashin lafiya sai yana nuna mutane me za su je su sha ko me za su yi su samu lafiya. To idan likitoci suna haka akan abin da shafi lafiyar jiki, ina ga malami? Mutum zai samu matsala a addinin shi, wani abu zai sa Ubangiji ya fushi da mutum, wani abu zai sa Ubangiji ya kore mutum daga rahamar shi, wani abu har tsinuwa ma ta Ubangiji ke kawowa. To kaga ba tausayi bane, ba jin kai bane, ba gaskiya bace kaga mutane suna tilmi kansu ke shiru ka basu. Allah subhanahu ta'ala ya mana jagoranci jami'an. Muna tare da malaminmu Sheikh Ahmad Mahmud, wanda yake da ake mishi take da al-ilmu zinatul fata. A tsarin ko abin da zai tashi akai shine qira'atun fi jawahirul ma'ani. Za a yi wata dirasa ko ta duba cikin littafin Jawahirul Ma'ani, babban kundi na yan uwa ake so a nuna mutane abin da ya kumsu a cikin shi na wanda ababen da ya kamata duk mai hankali ya gane ya kauce. Allah saka da alkhairi, Allah ya wa malamin mu Sheikh Ahmad Gaman Katar, Allah ya mishi jagoranci. Falyatafaddal Sheikh ma'juran mashkuran mubarakan mahfuzan insha Allah.
الحمد لله القائل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا من كلة وموجود لا من علة وغني لا من حاجة. وأشهد أن كل ملوك الأرض والأمراء عبيد لله لا يملكون شبرا لولا أن مالك الملوك أملكهم، وكل أغنياء الأرض فقراء عند الله لا يجدوا ما يأكلون ويشربون لولا أن أطعمهم الله وسكاهم، وكل أقوياء الأرض ضعفاء عند الله لا يتحركون، حركاتهم وسكناتهم تتحرك بحول الله وقدرته. الملك من ولاه، والغني من أغناه، والقوي من قواه، والحي من أحياه، وكلهم يفنى ويبقى الله تعالى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya tare da jinjina da yabawa sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin babban malami sheikhina Sheikhu Shuyu Sheikh Jafar Mahmud Adam alaihi rahmatullah. Insha Allah ta'ala, kamar yadda dan uwa ya gabatar, za mu dan leka mu ga littafin Jawahirul Ma'ani, abubuwan da yake damfari da shi, duk da lokaci ba zai isa ba ka ce ma za ka faɗa, ko da za ka kwana ma za ka karasa ba. Abinda ne muka gano muka leko mu gani, mu gwada shi da mizanin Qur'ani da hadisi, mu ga yaya abun take. Wani za a yi kamar yadda nan ya gabatar, wani zai yi mamaki, ko kuma riga an kora masa kunne cewa ai wannan littafin ba kowa yake ganewa ba. Ni dai na gane, wallahi na gane, alhamdulillah, kuma na san shi, alhamdulillah.
To Allah ya mana muwafaka, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara. Matattunmu Allah ya yafe musu, Allah ya rahamshe su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sare mana lafiya mu. Idan ta mutuwan ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Littafin Jawahirul Ma'ani kundi ne na ƙarshe. Sukairi da yake faɗa mukaddima sannan yawa Jawahirul Ma'ani, yake cewa duk littafi a tarikan Tijaniya bawa ne na Jawahirul Ma'ani. Duk littafi a tarikan Tijaniya bawa ne ga Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'ani yake yi wa aiki. Za ka duba shafi 22 zuwa 23, littafin Sukairi na Jawahirul Ma'ani. Kuma yake cewa a yayin da aka wallafa wannan littafi, an gabatar da shugaban Shehu Tijjani, ijaza biyu ya yi mata. Yake cewa na kalli littafin daga bango zuwa bango, duk abun da yake cikin ni na faɗe shi. Imla'i nawa na sa ya rubuta. Na yi ijaza ga duk wanda yake kan tarekan Tijjaniya ya karance shi. Wallahi tallahi abin da Shehu Tijjani ya faɗa. Ya yi ijaza ga duk wanda yake tarekan Tijjaniya ya karanta Jawahirul Ma'ani don yi amfani shi. Amma akasin haka aka samu da yawa ban gani ba suna karantawa. Allah da ya mana muwafaka. To a littafin Jawahirul Ma'ani suna da bugi kala da yawa. Akwai yan uwa da na gani sun zara shi a hannunsu, na ga biyu uku ma, kuma duk na ga Darul Fikr a hannunsu, kuma da yawa da shi ɗin zan yi magana. Da Darul Fikr ɗin ne zan yi ishara. Duk abun da na faɗe shi, Allah adali ne, Allah bai zalunci. Ya hana musulmi ya faɗi abun da akasin gaskiya ne akan kowa, akan kowa. La yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah adali ne. Yau idan na faɗi abun da ba haka ba ne, ba kuma akwai su a rubuce ba a littafi, billahi azim, ko akan Fir'auna na faɗa, Allah zai karɓe wa Fir'auna haƙƙi kafin ya tafi wuta. Zai karɓe wa Fir'auna haƙƙi kafin ya tafi wuta, in ma zai tafi wuta, kuma zai tafi da kwamfam, amma Allah zai karɓe haƙƙi ya bashi. An raba gardama, an yi adalci kafin ya tafi wuta. To duba da haka zan yi ishara zuwa ga wannan littafi wanda yake da shi, zan yi isharar safaha insha Allah ta'ala, sai ya tafi kan safaha kai tsaye. Wanda baya da wannan bugi a hannunsa, in na fari wata nukta ya rubuta ya riƙe, ya tambaya ya ce guri kazan ni bugi kaza ne a hannuna, a wani shafi zan samu? Don bana tsammani akwai bugin da a yanzu ban san shi ba, zai wuya. A gaskiya bugin Jawahirul Ma'ani da ban sani ba, to sai dai sabo kar ya fita cikin satin nan, Allahu a'lam. Don zan iya nuna maka insha Allah ta'ala inda nake magana a kansa. Wanda kake da Darul Fikri, kai sai ka je shafi ta 155, nan za mu fara. Duk da wata nuskan in kana da Darul Kutubi Ilmiya, shafi ta 283, 283. In kana da Darul Haya, shafi ta 622, abin da za mu fara a kanta muka ce muka ga lalle tabbas ta ci karo da tauhidin Allah subhanahu wataala. Abinda Allah ya karanta da al'umma a Qur'ani, abin da ba yake ya karanta da al'umma a hadisance, tabbas ta ci karo da wannan din. Musamman a wannan shafi da kuka kalla baitin ainani ainani lam yaktubu ma kalamun fi kulli aini min al-ainaini nunani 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 lam yaktubu ma kalamun fi kulli nunin min an-nunaini ainani. Kai da kake da Darul Kutubi, Darul Fikri, zaka kalla akwai kuskure rubutu a wannan gurin. Zaka kalla rubuta min al-ainani ainani ainani lam yaktubuhuma kalamun fi kulli aini min al-ainani. Zaka kalla littafin ka haka an rubuta. To min al-ainani kuskuren rubutu ne a larabci, wannan nan babu.
Min al-ainain. Amin ya rabe. To akwai tun abin da ake faɗa kafin mu zo kan sharhin sa. Sharhin yana da ɗan sai in ɗauki gaba da nake so na magana kanta bayan na kawo, don kar a ce na bar wani abu a baya ne, sai in fara akan gaban maganan, in zo mahallu shayar ta ɗauki wajen sai mu wuce, don lokacin ba zai ishe ni ba tabbas. Ainani ainani lam yaktubuhu ma kalam. Ayin a nan ya bayana nufin ido ba ne, yana nufin zati. Zati ne guda biyu da alkalamin kudura bai rubuta su ba. Akwai zati biyu lam yaktubhuma kalamun, alkalami a nan alkalamin kudura bai rubuta su ba. Duk abun da alkalamin kudura ya rubuta halittacce ne. Ko kun gane haka ne? Abun da alkalami bai rubuta ba ba halitta ba ne. To zati ne guda biyu wanda alkalami bai rubuta ba. Bi kulli aynin al-aynayn aynayn nunani. Kowane zatin nan guda biyu akwai nun, nun ma'ana ananiyanta. Akwai abu da yake bance ta kenan ma'ana. Nuna ne, nuna ne, nunun guda biyu ma'ana ananiya guda biyu lam yaktubu ma kalam, su ma wannan ananiya guda biyu alkalami bai rubuta su ba, kenan ba halitta ba ne. Bi kulli nuni minan nunaini aynani. So sai ya ce sai an wannan baitin da na karanta tambaya aka yi wa Shehu Ahmad Tijani. Aliyu Harazimi ya ce wa sa'altuhu, duk inda ya ce ni nake tambaya sa ya fi ƙarfi da a ce an tambaye shi, don shi mai tambaya da mai amsa ga sunan ne, jinau ne ganau ne, ya fi da a ce an tambaye shi. Kaga yanzu labarin yake bayarwa, amma ya ce ni na tambaye shi da ya fi ƙarfi. Sa'altuhu, ni na tambaye shi. Sai ya ce fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani ya amsa bima nasu, ga nassin amsa na Shehu Tijjani yayi. Qala i'lam anna al-ayna al-ula, amma a bugin hannunku anna aina hul ula, haka za ku kalla anna aina hul ula kuskure ne, anna al-ayna al-ula shine daidai. Anna al-ayna al-ula aynuhu al-wajibatu al-wujud li zatiha min zatiha min kulli wajhin wa bi kulli shibari. Zatin guda biyu na farko shine zatin Allah subhanahu wataala, ba halittarsa aka yi ba, alkalami bai rubuta shi. Zatin Allah ba halittarsa aka yi ba. Ainihu alwajibatul wujudi, zatin da ke samuwansa wajibi ne, ya zatiha min zatiha min kulli wajhin kulli shibari. Kaga ainin farko yana magana akan me? Allah. Yace wal ainu thaniya ainuka, kai zatin ka kai wa akwai mutum baya ko kai mutum, ko yana nufin kai musulmi, ko kuma kai arifi, ko kuma kai kutubi, ko kuma kai kutubin kutubai, ko kai wanda kai fana'i da istigraki, ko kai wanda kai fana'ul fana'i, ko kai mai sirru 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 sirri. Wanne ne kai din? To gaskiya yana nufin ba kai mutum ba, banda kai, kuma ba kai musulmi ba, shi ma banda kai. Saura ukun da ko huɗu na faɗa su ne, su yake nufi. Wanda ya yi fana'ul fana'i yake magana. To a aininka guda biyu ne, akwai ainukal ja'izatul wujudi min wajhin wal wajibatul wujudi min wajhin. Wato zatinka a wani janibin samuwarsa ja'iza ce tunda halittanta akai, akwai kuma sanda zatin ta zama ba halittanta akai ba. Zatinka ne a karon farko samuwanta ja'iza, sai kuma ya ce a wal wajibatul wujudi min wajhin, a wani kuma wajhin samuwanta akai, sanda ta istighraq, to yanzu ba ta tashi daga zatin mutum ta koma zatin Allah. Ba na tsammani akwai wanda zai gaya maka ainihin me ma'anan hahutu. Wallahi ba wanda ya sai shari'a cikin su. Bal ba ma hahutu ba ko lahutu ba zai baka bayani ba, sai dai barka a duniyan nasutu. In ya taimaka maka ya kai ka jabarutu, nan ya takaita, ba zai kai ka ga halaran lahutu ba balle hahutu. To inda yake magana a nan yana magana akan lahutu ne, sanda zama zai yi mutum da tukuna zai girkice ya koma ga Allah. Kaga yanzu wannan shine hadaran lahutu, amma hadaran da yake sama da lahutu shine hahutu. Daga hahutu ba wani hadara. To daga hahutu yanzu kai ne huwa huwa hu hu hu, haka aka fada huwa hu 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 guda hu.
Huwa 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 hudu. Ku yi haƙuri, akwai magana. Amin ya rabi. To ana ya ce fa innaha min zatiha li zatiha jaiz wujud, a zatin ta samuwanta jaiza ce, amma wa min haythu ta'alluqul mashi'ati bi wujubiha wa ihatu ilmi biha wajibatul wujud. Sanda ilimin Allah ya kewaye shi, amma lalo masa ilimi, a wannan lokacin samuwansa wajiba ce ba jaiza ba ce. Yaushe hakan zai faru? Yace wa qawluhu fi kulli aynin min aynani nunani, an-nun al-ula ananiyatul haqq. Ananiyatul haqq, nunu na farko shine abun da yake bance. Ananiya shine asar, shine abun da ya shafi Allah kadai, aiki Allah da sunayen Allah da zatin Allah da komai da abun da yake bance Allah shine ananiya na farko. Wannan nunu shine ba halittansa akai ba. Sai kuma ya ce wan tsaniya, nunun na biyu shine ananiyatul abd, abin da ya shafi dan ki bawa, shi ma akwai sanda ba halittansa akai ba. Kada ku ananiyatul abba, amma ya ce lam yaktubu makala. Sai ya ce wa zalika annahu lamma tanazzala bihi sirrul qudusiyyul lahuti. Kaji ba? Kaga lahu ba maganan hadaran lahutu ne ba, ba hahutu ba. Sanda ya samu sirrin lahutu, idan bawa ya samu, ya ce wa zalika, hakan yaushe, inda kamar mai tambaya tambaya yaushe mutum zai zama ba halittan sa kaiwa, sai ya ce lamma tanazzala bihi, a sanda ya sauka ma wannan bawan asirrul qudusiyyul lahuti, sirri na sarkin Allah, sarautar Allah na lahutu. Wannan sirrin idan ya sami bawa, to a lokacin zai zama ba halittarsa akai. Yace bi ma sahibahu, don abunda ya sahibanta shi, ya tarayya da shi, min al-anwari ilahiyya, na hasken Allah. Kaga ga sirri daga Allah, ga kuma haske daga Allah, sai ya ɗauki shi daga mutum ya koma tamkar Allah. Subhanallah. Allati ajaza al-aqlu an fahmi aqalli qalilin minha, abunda hankali bai isa ya gano ba ko kada daga cikin hankali ba zan ya gane ba. Shi da me ya gane to? Idan na'am na'am, tunda ya ce hankali ba zai iya gane ba, ban sani ba da me ya gane a alam. Yace hankali bai iya gane wa ko kada daga ciki, fadlan an ihati bi kulliha, balle ya ce gaba ɗayan ta kokop. Ka fahimta? Ko kaɗan ba za ka gane, balle ka ce kai kokop ɗin wannan matsala.
Nan ya ce da hauka ya gane.
Da hauka ya gane?
Tunda ya ce ai hankali bai zai.
Gaskiya ban yadda hauka ne ba, amma za mu zo gaban da kafa da ma akwai abu a ciki. Amin ya rabi. Ya ce wasara ya gudana fi kulliyatil abdi, a jikin bawa gaba ɗaya ya gudana zalika sirru wan nur. Wannan sirrin da wannan hasken ya gudana ta kare da bawa. Wanne sirri? Na kudusul lahuti. Wane a haske wancan na naniya nashi. To duba da wannan abubuwa guda biyu sai ya zama shi ba mutum ba ne. Arahu Allah bi sababiha ma huwa da'iratul ghairi wal ghairiya. Dalilin wannan Allah ya nuna masa cewa shi da Allah ba su bambanci. Allah ya shafe bambanci da nan tsakanin halitta da mahalitta, wannan bambancin Allah ya ɗauke ta. Arahu Allah bi sababiha, bi sababi madha? Bi sababi zalika sirr wan nur. Allah ya shafe mene mahwa a da'iratul mene da'ira guda biyu, da'irar gair wal gairiya, wannan da'irar babu ta. Walam yabqa fi shuhudi rabbi illa ahadun bi ahad. Ba abunda zai wanzu a sirrin bawa a lokacin nan sai da ɗaya, shine ɗaya. Waye ɗaya? Me yasa haka ya faru? Mana ya ce bi salbi ta'addudi, ɗaya zuwa gaba, daga biyu zuwa gaba shine ta'addud. An fara kafa lissafi kenan yanzu. To wannan lissafin da zaka fara daga biyu ɗin nan babu, ɗaya ne. Wahadat wujudi ɗaya ne. Wa fi haza al'amri, a wannan lokacin, al'amur a cikin wannan yanayin kenan, idza nazara fi zati, idan bawa ya ga zatinsa, lam yara illa ahadan, baya ganin kansa komai sai dai Allah ke ganin kansa. Abun da nake faɗi har akwai wanda ya hararo ba haka ba ne, ban yadda ba ya rabu da shi, wallahi mutum sai ya rasha gaban Allah ya gaya min tun yanzu abun da na faɗa wai ba haka ba ne.
A wannan yanayin baya duba kan, in ya duba kansa ba abu zai gani sai me Allah yake gani. Wai ko la yakbalu ta'adduda wala al-ghairiyya, baya karɓan biyu ko bambanci. Wannan nan babu tsakaninsa da Allah, ce shi daban Allah daban, ai biyu ne. Wannan ai shirka ne. Shirka shine abu biyu, abu ɗaya kamar da shi biyu, wannan shirka ne. Guda ɗaya ne ba bambanci. Wa idza nazara fillahi, idan kuma ba za ta ga bari kalli lamarin Allah, nazara fillah, in ya kalli lamarin Allah lam yara illa nafsahu, bai ga komai daga Allah sai shi kanshi ne yake gani. Wa idza nazara fi kulli shay'in, ba ma Allah ko shi ba, da komai ma zai kalla komai, kulli shay'in, da zai kalli komai na halitta, lam yara illa ma nazara fi nafsi, ba abun da zai gani daga komai sai mu da ya ga a kansa. Me ya ga a kansa? Ya ga Allah ne. Yanzu wannan maganar me bambanci sannan yan hakika, bambancin nake buƙata mene ne shi? To in har akwai a littafin kuma shi ya ce ya kalla bango da bango, kuma wannan nake karanta fa yanzu wanda aka yi ta hakiki fa, an yi ta hakiki ba ma mai dan ruba-ruba ba fa, wanda an yi ta hakiki an sa stamfi, shi nake makaranta. Kuma yau shekaru nake magana wanda yake ganin ba haka nake faɗi ba, wallahi ko fa abu da ko da yaushe ba na faɗa ɗan more, haramun ne wallahi ka faɗa ɗan more don ka more a komai haramun ne. Ka faɗa don wani ya fahimta wannan abun, ya je ya kalla da idonsa, abun da muka karanta akwai ne ko babu, in akwai to me yake nufi wanda muka faɗan ko ba wanda muka faɗan ba ne. Ya yi wa kansa adalci, ya yi mana adalci, ya yi wa tsayawan mu a gaban Allah adalci, ya kalla abun haka ne ko ba haka ba ne. Ni ko wallahi idan ka kalla ba haka ba ne, ka kira number ta 080, don yana bara ko da shi open nake magana, 080 2257 3897. Ka kira ka ce na kalle gurin amma ba haka ba, ina da tattaunawa da kai akai. Kuma kai recording ka ce amma to kaza ba ya ce kaza ba, gashi na kira shi, sai kai recording sai ka tura duniya, shekari ya faɗa sai ka tura duniya. Mala ya ce wa hadha huwa al-mu'abbar anhu bil jam'il kulli. Da zaka tambaye zan Tijaniya ka ce menene al-jam'ul kulli a Tijaniya, wallahi bai sani ba. Ka ce menene al-jam'ul jam'i a aiki bai wasu cewa ku ba ku gane yaren su baye kusan wani abu sometime abin da ake faruwa ba yanzu misali sojojin Najeriya ba ko wani suka da suke amfani da shi sai suka sani ba, ba haka ne ba. Amma za su magana turanci ne normal, in suka sa wannan kalman ba sai su su ba. Yanzu gaba da magana ba ka ganewa ko wannan kalman ne, kalman ne ai ba wai magana gaba ɗaya ba ne. Wannan kalman suka sa sai ka tambaye su me ne suke nufi da wannan kalman, ba shine ba. To na farko na shi ba magana ba a ganewa ba, a'a in akwai istilahin wannan kalman shi ba za a gane ba, sai an tambaye su me kuke nufi da wannan kalman, ba shi ne ba. So da yawa nake faɗi, kai mai cewa ba ma gane maganar sufaye, istilahin sufaye guda 101 ne. Kalman da larabcin yau da gobe ba ta san da ita ba a haka suka murda ta guda 101 ne. Kai ka ma san haka ne yanzu? Ibn Ajiba ya kawo guda 101, 101 ne. Kuma sai da ya musu fasali masu zaman kansu, ya ce in an ce kalma kaza ga abin da suke nufi, sai da ya fashe baki duka. Ka san da haka? Kuma mutum yanzu idan ya yi inda kaga yanzu inda na karanta da tun daga fara ta zuwa yanzu ba istilahi sai kalma ɗaya ne kaf. Jam'ul kulli ɗin nan shine kawai a cikin istilahi. Amma ta ce ba ku fahimta. Ban gane ma kike nufi ba, gaba da kalma ne istilahi ko dai wannan kalma ne kawai. In shine to nace jam'ul kulli shine haɗuwa tsakanin Allah da bawa. Ya zama babu mace tsakanin Allah da bawa shine aljam'ul kulli. In ba haka ba to me kai sai kai bayani. Tunda ni ban gane ko gidan ku ne ba gidan mu ba ne. Eh gaskiya kamar masu gida ko la ko da kullu min ba ko da kullu mene la ta da kullu Watul buyuta min abwabiha, watul buyuta min abwabiha. To tun da gidanku ne sai ku bani me ma'anar aljam'ul kulli, me ma'anar jam'ul jam'i, wanda shine al-ittihad. Ittihad shi da kansa gashin da ya faɗa. Ku duba gaba kaɗan, ya ce fa hadhihi al-aynu allati fiha nunani, nunu ananiyatihi wa nunu ananiyati al-haqq, wa idha nazara fi Allah nazara ayna al-haqq ayna nafsihi. In ya ga Allah to abunda ya ganna shine duk shi. Wajada fi ayni al-haqqi nuna ananiyati al-haqq wa nuna ananiyati. Me yasa ya ce littihadihima? Ana akwai gurin? Akwai littihadihima gurin? Ibn Taymiyyah gurare ya fi 50 yana kafirta masu ittihad, ululiya da al-ittihad. Kace Allah da bawa duk abu ɗaya ne, wallahi tallahi wanda bai yadda wannan sabawa shari'a ne ba, shi ya sabawa shari'a. Ba yadda za kai ma zan hasko muku inda aka ce laisa kamislihi shay'in ma dan ba Allah yake nufi ba. Izza sunna laisa kamislihi shay'in ma dan ba Allah yake nufi ba, al-insanul kamil ake nufi, in ji Ibnu Arabi Atta'i al-Andalusi a cikin al-Futuhat Makkiyya. To ina zaka bambanta Allah da mutum? Akwai yanzu gaba ya fi turum kaga guri da nake kewaye mata kunna yanzu. Bari mu ci ga ananiya na gaba. A ƙarƙashin wannan ne da muke karanta yanzu. Yace wa ammal baitu sani wa huwa nunani nunani ila akhir. An-nun al-ula ananiyatuka li annaka in qulta ana fi hadha al-mahall wajadta aynaka hiya al-qa'ila. In kace ni, to yanzu zati ka mai magana, kai ne mai magana, ni kenan yanzu ni nake magana ko? To zati ne yake magana wannan lokacin. Yace wajadta aynal haqqi hiya al-qa'ila. Kuma kai ne mai cewa ni, kuma Allah ne mai cewa ni. In nace yanzu ni, kalmar na sau nawa na faɗa? Sau ɗaya ma abu biyu suka faɗa. Ni da subhanallah, ta'ala Allah an hadha ashiya uluwan kabira. Sai ya ce fahiya nunun fiha aynani, shine nunu mai zati guda biyu, zatin Allah da zatin bawa. Yace wa amma nunu saniya fahiya ananiyatul haqq, shine abu da shi yake bance Allah subhanahu wataala. Haisu ma samita in kaji mutum yana karata ko in kaji Allah yana cewa innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni, to ba in kaji bawa yana faɗi wannan maganar, ya ce wajadta fi tilka al-kalima aynal haqqi hiya al-qa'ila wa aynaka hiya al-qa'ila. Allah ne mai faɗi kuma kai ne mai faɗi. Subhanallah. Wannan gaba na farko kenan. Sai mu zo gaba ta biyu. Gaba ta biyu a safa ta 146, ku ji shafi 146, inda yake bambanta tsakanin karin hasken na wannan ne. A farko baina albayin wal farq, adamul farq wa adamul bayin, ba bambanci ba tsakani. Kamar yadda Abu Yazid al-Bustami yake faɗa, ya ce ya Allah yana kuntata mun wannan kalmar baina, yana kuntata mun a ce tsakani ɗin nan yana kuntata mun. Ya Allah ka cire wannan tsakanin tsakanin da kai ya zama ba tsakani, ni kai kai ne. To shine shi to yake faɗa nan, ya ce wa hadha al-ataf, al-ataf shine ni'ima, baiwa, al-ataf bil ba. Yace wa hadha al-ataf huwa ghayatu muntaha al-arab, arab bil alif shine haja. Yace ƙarshen muradin dan tarikan Tijjaniya shine wannan ni'ima. Wa muntaha matlab al-abd shine ƙarshen da bawa yake nema wannan ni'ima. Wannan ni'ima ne wannan da ƙarshen abu da mutum yake nema ne. Yace to baka gane ba shine fa inna hadha al-ataba huwa mahall istihlaki wal baqi, shine farfajiyar a fitar da kai daga mutuntaka, ka fita daga mutum ka zama Allah mutum. Wannan gaya ce wanda ana neman ta. Aya jawahir ma'ana juz'i na farko, babi na farko, fasali na biyu, in kana dar fikri shafi 20 zuwa 22, yake cewa ai neman ilimin hakika wajibi ne akan dukkan dan tarikan Tijaniya. To ku yanzu kuna boya ku ce wannan ba mu ƴan faɗa ne kwailo.
Wane fa'ida? Kana ji shehu ya ce wajibi ne kowa ya nema? Kai baka bin shehu ne? A Jawahiru Ma'ani juzu'i na farko, babi na uku, fasali na uku, Shehu Tijjani ce duk wanda bai yadda ya bi abin da yake faɗi ba, ko kana da ilimi a gurin ka ya saba abin da shi yake faɗi, ko kana da aya ya saba abin da yake faɗi, in baka bi shi ba kai ka kafirta. Dole ka bi shi, baka da zabi kwata kwata, kai baka da zabi. Yanda ka san gawa a gaban mai wanke ta a juzu'i na biyu kenan, kai ma haka kake Tijjaniya. In shehu ya faɗa, wai aiki fazinuhu bi mizani shar'i, ma wafaqa fa khuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Zan zo gaban nan shehu ya haramta a gwada magana kowane shehun Tijaniya. Na yi kuskure, na ce wai kowane shehu Tijaniya, a kowane mukaddam, don a Tijaniya ba shehu, sai shehu guda ɗaya ne, sai mukaddami ne. Shehu Tijani ya haramta shehu a Tijaniya. A haba malam, nan ba gidan Allah ne, ba kariya fa malam. Nan fa gidan Allah ne, mala'iku sun fi mu yawa fa malam, suna rubutawa. Yaktubun, wallahi suna rubutawa, kuma za a tambaye na sani akai. Na yi kariya, me zan me riba? Nira ku ta yi kira jibi ne zan koma gari mu, to me amfani wannan kariya? Shehu Tijjani ya haramta shehuntaka a Tijjaniya, ba shehu a Tijjaniya yi. Na tambayi wajen tare kan ce yanzu shi na Bauchin nan shi me ya ce wai shehu, na ce ka faɗi, ai ba shehu a Tijjaniya, sai dai mukaddami. Ba shehu wallahi, sai dai mukaddami. Ya ce shehu in an samu shehu a Tijjaniya yana da fawon ya kawo sabon zikiri, zai kawo sabon wirdi, zai kawo sabon wazifa, zai iya ya goge wannan ya sa shi a gurin. Shi yasa yanzu ba shehu, sai dai mukaddami ne ko wakilin mukaddami. A wala mustane ce haythu yaslubu al-abdu min awsafihi al-bashariyya, za a zare mutum daga siffarsa ta mutum, za a cire mutum daga siffarsa ta mutum, sai ya zama mai wa yalbasu khil'at al-ittisafi bil awsafi rabbaniyya, sai a tufatar da shi siffa ta Allah, a ɗauke shi, a cire shi, a zare siffar mutum daga gare shi, a tufatar da shi siffar Allah subhanahu wa ta'ala. In an tufatar me zai zama? Yace wa yakunu aynal aini, sai ya zama zatin guda ɗaya ne kawai. Wa yakunu aynal aini, sai ya zama zatin guda ɗaya ne. Aytu yanmahikul farqu wal bayn, sanda za a shafe ba farq, bambanci babu, kuma ba albayn, inda Bustami yake faɗa kenan, wannan bayin din kuma babu. Kaga shi ya ce Allah ka cire shi, kuma nan ya ma cire, ba bayin. Ka je ka duba wannan magana akwai ta ko dai kirkira mu kai. Gaba na uku ne, ku buɗe shafi 170, inda ake cewa duk wanda ya karanta Allah ya kafirta, duk wanda ya karanta Allah kafiri ne. Wani mutum ya ce kai ni abun ya daure mun kai, da Allah ka ragaya. Allah ya ce wai ka ragaya. Wannan wai ko dai irin fahimtar ɗan anti ne na yi wa Jawahir Ma'ani. Na ce ato ba gani a zaune ba shi, gani a zaune kuma a duniya, tunda kyamaran ka duniya ce take kallo, kuma an aje wayan kira. In akwai wanda yake ganin ba haka ba ko ma cala nake, to me yasa za ku ne sauka wannan mutum da gidan manaku ne, ba gidan Ahlus Sunna ba ne, gidan su ne, gidan su na tafi, a gidan su na ya jiya. Man wahada faqad alhada, duk wanda ya karanta Allah kafiri ne. Shafi 170 za ku la rubuce. Ibn Arabi yawa wannan maganan fashin baki sosai. Shi kan a cikin littafin Akhbar Hallaj, Akhbar Hallaj, abin mai suna Akhbar Hallaj, bana tantance shafi, amma tsakanin 50 zuwa 60. In tafiya ta tafiya ma zan iya kunnawa. Wanda yana buƙatar ya rubuta wajen ko na tashi ya ce ina gurin. Akhbar Hallaj yake cewa man farraka bainal imani wal kufri faqad kafara. Ka rubuta kawai, na tashi a nan kawai ka ce ina gurin. Allah ya zan nuna maka insha Allah. Duk wanda ya raba tsakanin imani da kafirci, shi din kafiri ne. Yanzu ko na ga kuma musulmai ne a wannan wajen? Jama'a kun kalla man wahala fa gada alhara wuce gaba? Masha Allah.
Gaba na huɗu za mu tafi. Akwai na? Ta huɗu ko? Za mu tafi inda ya kawo wannan abin da muke karanta tun daga farko zuwa yanzu, ba za ka ya gane ba in ba ka da wahdatul wujudi. Yace duk wanda baya da bai fahimci me wannan ba, ba zai iya gane me muke magana kan ta ba. Ya ka hadisin da duk duniya babu kuma. Duka duniya babu. Kuma irin wannan na yi challenge sau da yawa a Jawahir Ma'ani da a duniya duka babu ya fi 100. Ya fi 100. Ba wai akwai a wani gunan tukunna maudu'i su ba fa. A cikin maudu'a din ma din babu. To ya ka rufe cewa wai la ta'alu ala Allah fi biladihi wa ibadihi. Fa inna man ala ala al-ibadi ala ala Allah wa takabbara alayhi. Wannan malam dan da kai ce kullun na hadisi ka taba ji wannan hadisi ko don ne kai ba. Yace to hadisin da ya kawo sai ya ce wa taqiqu ma fil hadisi, taqiqan da yake cikin hadisin nan shine huwa ma kullahu awwalan wa huwa anna jami'al makhluqati maratibun lil haqq. Duk halittu wani gaba ne na Allah. Eh ƙwarai kuwa, na ce maratib sai na ce gaba. Istilahin Jawahirul Ma'ani ne in ya ce martaba ya nufin juz'i ne. Wallahi haka yake nufi gurare da yawa. Ko wannan ma kawai ka karya ta kace ba haka ne ba. Allah ya ce wa ja'alunahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin. Duk halitta wani gaba ne, wani sashi ne na Allah subhanahu wataala. Yajibu taslimu lahu, dole ka sallama ma wannan din fi hukumihi wa fi kulli ma aqama fihi khalqahu la yu'arad fi shay'in thumma hukmu shar'i min wara'i hadha yutasarrafu fihi zahiran la batinan wa la yakunu hadha illa liman Arafa wahdat al-wujud. Allah akwai wala ya ce wala yakunu hadha illa liman Arafa wahdat al-wujud. Yace wannan ba zai tabbata sai wanda ya fahimci menene wahdatul wujudi. Akramaka Allah na gwange. Okay, na ashe na Kano ne ba Maiduguri nake ba. Na ɗauka Maiduguri nake, ashe na in ai Maiduguri nace in na ta gwange haka kowa ya fahimci me nake nufi. Nan Kano ne, ni Maiduguri tana ne. Tana ne Maiduguri da Allah. Haka? Okay, haka ne? Haka ko? To haka kawai zan bani na Maiduguri. Shehun mu namu na gare mu da ya ce wa da wujudi kafirci ne. Malam Allah ya saka ji. Za mu har za sa nan? Mutane su ji? Ya sha masha Allah, ya kyau. Shehu ya tabbatar cewa wannan abun kafirci ne. To amma kuma gashi turmi a Jawahir Ma'ani. Wallahu alam. To na kun ga na kara ina makaranta nan shi ma din gashi ma na fitar da wannan masala a zahiri. Sai wanda ya fahimci wata wujudi to. A shafi ta 186 ya ce alkaunu kulluhu huwa Allah. Duk halitta shine Allah. 186, alkaunu kulluhu huwa Allah. Duk halittu shine Allah. A ƙarshen muka karanta kenan. Akwai alkutubul jami wanda shine dibitin Allah, na'ibin Allah. Duk aikin da Allah yake shi ma yana yi. Shafi 17, juzu'i na farko kenan, 17, shafi 17. Shi alkutubul jami ne. A cikin shafi ta 23, Abdul Qadir Jilani yana magana a kansa, shi ma kutubul shamil ne. Kutubul shamil shine kutubul jami. Duk aikin da Allah yana yi shi ma yana yi. Al-kutubanatul uzma kuma a shafi ta 270 ne za ku samu, a shafi ta 27 ne afwan za ku samu. Akwai makamin kutubaniya da yake magana a shafi ta 34, shi ma za ku samu. Akwai Allah ya bashi makamin kutubaniyatul uzma babu ta biyar kenan, shafi ta 171, shi ma za ku samu insha Allah. A taƙaice nake don haka haka kawai na wuce. Sauran kuma inda yake cewa annabi shine ran Allah. To yanzu sai ka tambaya, to me amfani wannan magana? Me amfani abin da ko ka ji ba daɗi faɗi? Me amfani? Wallahi bai da amfani. Ba don mu muke wannan magana ba. Yanda suke cewa abun a littafi babu, suna da bambanci da 'yan hakika. Abin suke faɗi su suka sa kansu babu a littafi. Don faɗin su nan ne muke cewa akwai a littafi. Kuma su ne 'yan asali na Tijaniya. Ba wanda yake boyewa ba baya faɗa. Wanda yake tabbakawa yake shine dan asali, dan cikin gida akwai a littafi. In gaya muku jama'a, billahi allazi la ilaha ghairu, ba ku bi na bashin rantsuwa. Ban tsammani akwai wani kafirci a duniya da ake yi Da ban santa a sufanci ba, ne ban sani ba. Wai jiya aka tura wani bidiyo, wani yaro a nan Bauchi yake cewa wai kana ya ka cewa Christian happy Christmas. Na ce to me abun mamaki a ciki? Me abun mamaki a ciki? Na karanto muku inda aka ce Annabi Isa Allah ne? In karanto muku? Bari in karanto muku. Me abun mamaki a ciki? Me abun mamaki a ciki wanda ya yarda Annabi Isa Allah ne? In yazo ya faɗi wani abu, akwai abun mamaki a ciki ne? Allah ba mamaki ko kaɗan. Akwai al-Isra ila makamin Isra, son littafi kenan na Ibn Arabi ne. Ku rubuta al-Isra ila makamin Isra. Eh, ba ka so ka sai haka ko kai madan bida ne shirin ba haka ba ya sai haka ne in ba shi madan bida ne nan ba. Al-Isra ila al-maqam Isra na Ibn Arabi aw kitab al-Mi'raj, Muhyiddin Ibn Arabi sharubuta, yake cewa fara'u asma'ar ruhi lamma anasu jisman turabiyan bila arkan fabada lahum lahutu Isa al-mujtaba ruhan bila nafs wala jisman. Sanda su Kiristoci suka harare sama'in ruh, suka harare menene ruhi, suka fahimci menene ruhi. Kaga yanzu sun mafi fahimta me ruhi, suna ruhi mai sarki ko lamma anasu, sanda suka sa kula, suka bi diddigi, sai suka fahimci menene ma'anar ruhi, suka ga jisman turabiyan bila arkan, jiki ne na wanda aka yi da turbaya. Mutum ne gashi nan yana yawa cikin mutane ko Annabi Isa ba tare da wani arkan ba. Yace babada da suka kalli me ma'anar ruhi, da suka kalli Annabi Isa, fabada lahum, sai ya bayyana gare su lahutu Isa, allantan Annabi Isa. Wanda ya dana Annabi Isa nan ma nan Allah ne, in yayi happy Christmas akwai wani mamaki a cikin malam? A Jawahiru Ma'ani juzu'i na farko, Shehu Tijjani ce duk wanda ya bauta komai a duniya ko kai sujjada ma komai Allah ka yi wa. To idan mutum ya je yawa Annabi Isa sujjada ya yi laifi? Tunda ya ce duk abin da kai sujjada, duk abin da ka bauta a duniya cikin halittu kaga Allah ka yawa, don shi ya tajalli a jiki tare da wannan abu. To me laifi Kiristoci? Shine kawai a cikin Fususul Hikam fasi na 25 zuwa 26 ko 7 tsakanin nan akan taslis yake magana shi Ibn Arabi, yake cewa illan Kiristoci shine kayyade wanda suka yi da uku, shine laifin su. Da sun sake kowa nan shi ga kan wuce gurin. Amin. To yake cewa wannan inda yake magana akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shafi ta 239, 239, a nusan kutub Darul Kutub Ilmiya 439, a Darul Haya 931, yana magana haqiqatul Muhammadiyya. Haqiqatul Muhammadiyya a Jawahirul Ma'ani ya fi guri 10 shi jana magana akai, kuma duk yana nufin haqiqatul Muhammadiyya Allah ne. Bari ku ji, bari ku ji ma'aiki da Allah. Yanzu ba kuna magana kuma ma mai ba ya zama Allah ba, balle ma'aiki ba cewa ya ba ma tajallin da Allah zai yi tattare da halittu da wanda zai yi tare da ma'aiki, to daga ma'aiki ya fi fitowa fili sama da sauran halittu, saboda tunda shi ashraful khalqi ne. Okay. To yake cewa yana mukaddima na farko akan wata salati, yake cewa wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sirru zatihi, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sirru zatihi. Na shaida shugabanmu ma'aiki sallallahu alaihi sirrin zatin Allah, wa ruhu hayatihi, wa ruhu hayatihi, subhanallah, ruhu hayatihi wa nuru mir'atihi. Shi nake fada wai da yawa da zuma nake ji wai Salatul Fati ai ba laifinta ba lafazanta ba ne, laifinta shine an mene an fifita ta akan Qur'ani, An ce Qur'ani 6,000 tukunna zai zo daidai da ta zuwa ɗaya. Da Allah mara an baka sai ba bara kai shiru ba. Ko ba ka tambaya na sama da kai ba. Wa ya gaya maka laifin Salatu Fati shine wannan nan? Wa ya faɗa maka? Wa ya faɗa maka? Ni so da yawa nake magana, billahi zai ba shine laifin ba kadai kawai. Salatul Fati da wanda ya isa yake maka cin karkace shi ya fassara maka al-khatim lima sabaka, a fassara shi Tijani. Ina zuwa. Wanda ya isa ya kace ya fassara maka al-khatim lima sabaka, fassaran shi Tijani kawai ya fassara maka. Sai ya kama maka babun tajallil mir'at. Ma'aiki da Allah ba mutum shine mutum ya gaban madubi. Idan ka sai gaban madubi, me zaka kalla? To amma ya hakika da majaz ne, mana na ainihi da photocopy ne. Ba haka ne ba? Wanne ne na ainihi? Kai da ka saya, wanne ne photocopy na cikin? To shine annabi da Allah shine tajallul mir'at. Kai zaka ka fassara mu wannan, baka zo babu tajallul mir'at ba, wallahi baka haihu ba wallahi. Karanto malam gani ba muna nan a Kano ba, ma bar Kano ba nan. Sai ka babu tajallul mir'at, ya zaka ce wai ba laifi ba laifi da fasanta? A cikin na fatwa kadasiya shine da yawa daga abubuwan da shutun yake faɗa, in ka kasa gida 100, wannan yana bayan wasu abokan karatu sirri. Akwai tafi mai suna da fatwa kadasiya, abubuwan da shutun yake faɗa, in ka kasa gida 100, gida 70 a wajen ya ɗauka, gida 70 a nan ya ɗauka. To wannan gaba da yake cewa annabi shine ran rayuwar Allah, to a ciki a na fatwa kadasiya shafi ta 171 ya ƙarƙashin kalmarsa wa kalimatuhu alkaha ila Maryam, ga annabi Isa kenan ko, ya ce fa huwa ruhu min haythu lahu wa kalimatu min haythu nasut. Ce shi annabi Isa ruhi ne a babin lahutu, kalma ce a babin nasutu. Sai ya zo shafi ta 216 ya ce annabi Isa ruhi ne, ruhu Isa huwa Allah, ruhin annabi Isa shine Allah. Yanzu da Allah karo wannan magana kafirai me bambanci? A safa 172 yake cewa annabi ruhan huwa Allah, annabi a ruhi Allah ne, wa zatan nasut, a zati kuma mutum ne, a zati sa haka mutum ne, amma a batinin sa ta ruhi Allah ne. To kaga yanzu muna kana magana ma akan ba na ji wani makwana ke ba yake bara wai har sun wace wai a ajiye annabi a inda Allah ya ajiye shi. Sai yake cewa to wai ku gaya mana to a ina Allah ya ajiye shi, sai mu don mu ajiye shi ina ne daidai inda Allah ya ajiye shi don mu ajiye shi. That mean kenan me ba inda Allah ya ajiye shi kawai sake ba kai ne ba. In kana bambanta ma annabi da Allah yanzu kai kana zama kamar wani abu ne ma ba sa buƙatar ka bambanta ma'aiki da Allah. To ma'aiki halitta ne na Allah mafi ɗaukakan halitta, amma Allah shi mai halitta ne. In Allah ya ga dama zai halicci irin ma'aiki dubbai. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kawai bai yi ba ne. Mai halitta da wanda aka halitta ba sa zuwa daidai, la yastawiyani abadan, ba sa zuwa daidai kwata kwata. To gurare da yawa ne shi ma ya kawo wannan gaba, gaba ta second to the last gaba, zo kusan na ƙarshe, shafi ta 130, ta 130 kenan, inda yake cewa arifi da Allah in ka gan shi zatinsa kaman zatin Allah, in ka gan shi kaman Allah. Ai a juzu'i na biyu inda yake tambaya alhikini menene, yake cewa da zara ka gan shi kai ka ce Allah ne, in ka gan shi to zaka ce Allah ga Allah, yana suka kama da Allah. Ai to ba Shehu Ibrahim ya faɗa ba, ya ce man raha sheha fa qad arabul badiyati, ba ya faɗa ba, duk wanda ya ga Shehu Tijani ya ga Allah, fa inna sheha mazhar zati rabbi wa aynu ayni aynu Abil Abbas. Yace ai Shehu Tijani shi mazharin zatin Allah, mabayyanar zatin Allah, kawai zatin ne in yasi, amma din hakikanin Allah ne. Zatin ne ga Shehu Tijani amma hakikanin Allah ne, haka in yasi ya faɗa, haka Allah Ibrahim ya faɗa. To ga a cikin Jawahir Ma'ani inda yake cewa fa iza abtuhu kuntu sam'ahu ila akhir, ya ce yashhadu al-abdu bi nafsihi quwwatan ilahiyya, mutum zai ga a jikinsa ƙarfi irin na Allah, quwwatan ilahiyya. Akwai fasara guda biyu nan da suke su sa za su ce a quwwa ilahiyya ma'anan kaman ƙarfi ne daga Allah.
Ba wai ƙarfin Allah ba, ƙarfi ne daga Allah. Wallahi tallahi ba to bari mu je gaba tukuna. Yace quwwata ilahiyya, ƙarfi na Allah ne yake ji. Yace ka annahu huwa zatul muqaddasa, ka annahu huwa zatul muqaddasa, kaman shine mazati mai sarkin Allah kenan, kaman shine. Yanzu kalmar ka annahu, wannan kafun ne da larabci, dan Allah ba shine kafin tashbihi ba. Ka annahu huwa zatul muqaddasa, ya ce bi jami'i sifati, duk sifarsa kaman na Allah, wa asma'iha, duk sunayensa kaman na Allah. Kama ya ce ka annahu huwa amma wala yasa huwa, kaman Allah ne amma ba Allah ba ne. Sai da Allah to me ma me wai kaman Allah ne amma nan ba Allah ba ne. To ba Allah ba amma kaman da ka faɗa ma nan a wajen mu babban laifi ne. Kamantawan ma da kansa, ko ba Allah ba, kamantawan wallahi bar Allah a gefe subhanahu wataala. Idan ka kamanta wani ma da annabi za mu yi fara da kai. Allah wallahi mana kamantawa kawai da ka ce wane kaman annabi. A cikin littafin Fathul Bari na Ibn Hajar ya kawo da suka yi kama da annabi mutum kusan 10 daga ƴan ahlul abuna ƴan gida, ma'ana ƴan ahlul abuna ƴan dangin gida da wanda ba annabi jini bai rasu amma aike ba, ya kawo lissa fa ga zai kusan 10 wanda suka yi kama da annabi, amma a wani janibi ne fa.
dangin gidan mutum,
Duk duniya Allah bai halitta wanda yana kama da annabi ta koyi na ba, ba a taba halittawa ba, wallahi babu. Amma Jawahir Mani juz'i na 2 babi na 5 kenan ko fasali na 4, shi ne ce wai Ali Harazim kai ya ce in ka ji shi yana magana kai ka ta annabi ne yake magana. Ma'aiki ba da kama malam, wani yana kama da shi a tafiya, kamar ummuna Fatima radiyallahu anha, aka in kaga Fatima tana tafiya kai ka ci ma'aiki ne ke tafiya. Eh, akwai wannan kaman Jafar ya ce kana kama da halitta ta da hali, kaga halitta din ba wai halittan gaba ɗaya ba fa, lala wani gaba ne to kamar yana kama da ma'aiki. Haka Ali ibn Abi Talib a wani gaba yana kama da ma'aiki. Akwai su da yawa, amma ga wani da zarar kai ka ci annabi ne, wallahi tallahi ba halitta ba, wallahi ba halitta ba. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u mala. Duk wanda ba ma'aiki ba in ka kare kallo sai kaga gyara jikinsa. Duk wanda ba ma'aiki ba, har Abubakar ne Siddiq in ka kare mai kallo sai kaga da an yi kaza, amma ma'aiki wallahi ba wannan din, wallahi ba wannan din. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, kaga sama kaga baya kaga gaba, ko ina ma kika kaga ce da kaza, a'a ba da ma'aiki ba. Shine wai ga wani yana kama da shi mutum a Morocco mai shayi.
Amin.
Magana ta ƙarshe. A nawan.
Oho.
Eh,
Wa ai gaɓoɓin da ke so.
Okay. Eh, okay. Gaba na biyar ne. In kawo na tara tukuna sai rufe a kanta. Eh.
Akwai lokaci.
Akwai ma? Zan yi sukuwa fa.
Saura sha.
Ku duba shafi 165. Shafi 165 inda yake kore tauhidi ya tabbatar da shirka. Ya ce me ma'anan inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Me yayi tukunna? Asali ma kalmar nan mai yabo ne, in ji Shehu Tijjani. Ka taba jin wannan gurin jawari ma ne? Eh mana malam, kalmar nan ma wai inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi da kansa din yabo ne. Nace to malam, eh goni ba? Goni kenan. So aka maka Allah to bari ku ji ga gurin. Yana magana, bari ku ji yana kashe kashen tauhidi. Sai da ya koma cala tas tukun sai ya zo wannan gaba. Yace ya ibadi. Wannan hadisin kudusi ne ko hadisin jawahiri bani ne? A eh jawahiri ko? Yace wai Allah yana magana ya ibadi fi ma zawa hattumuni wa bi ma zawa hattumuni. Eh da me kuka kareta ni kuma don me kuka kareta ni, kuka kareta ni ne?
الحديث التجاني.
Tijani ba hayyaka Allah. Yace wa man ladhi tadalakum tauhidi.
Me yake hukunta muku kare ta kana ne? Fa in kuntum wahattumuni fil mazahir, in kun kare ta ne a mazahir, abin da yake bayyanuwa a duniya haka kawai, shi ne har kararo cewa ya ba haka cewa fi kulli shay'in aya tadullu ala annahu, wai a haka ne har kararo ka gane tauhidin Allah. In haka ne ce fa antumul qa'iluna bil hulul, ko ne masu hululiya. Subhanallah. Iya dai kawo ya ce wal qa'il bil hululi ghairu muwahhidin li'annahu asbata amrayni harun wa mahal. Wa duk mai hululi ai bai tabbatar tauhidi ba. Dan Allah mai hululi a ma'aunin mu abu biyu ne, kaman mu ce misali aljani ne ya shiga jikin mutum ya cutar da mutum daga hayacinsa, yanzu shi aljani shi ke control jikin mutumin, ba haka akwai haka ba? To hulul shine Allah yayi shi, Allah da kansa zatan, subhanallah, sai ya istigraki a zatin bawa, sai ya ga duk abin da bawa yake Allah ne yake, duk da bawa yake faɗi Allah ne yake faɗi, hulul. To yanzu a nan yanzu abu biyu ne ya zama ɗaya ko ɗaya ne ya zama biyu? A inda su suka faɗa abu biyu ne ya koma ya zama ɗaya ko ɗaya ne ya koma ya zama biyu? A wajen su idan Allah ne ya yi hululi a jikin zatin bawa, to yanzu biyu ne ya zama ɗaya ko ɗaya ne ya zama biyu? Eh, biyu ne ya koma ɗaya. Eh mana, tunda zatin Allah ya yi hululi a zatin bawa, kaga zati biyu sun haɗu guri ɗaya, ai abu biyu ne ya koma ɗaya, shine hulul. Da mu muke magana kenan fa. Amma shi ya ce wal ka'ilu bil hululi ghairu muwahhid, duk mai akidan hululi bai kare ta Allah ba. Me yasa? Li anna asbata amrayni. Kaga da juya lamari, wai shi ya tabbatar abu biyu ne, akwai hal, akwai mai shiga, akwai mahal, akwai inda aka shiga. Kaga ya kokofsa. Mu kuma haka muke faɗa fa, shi kuma ya juya. To cikin wannan magana da yake ya zo gaban inda nake magana, inda ya kore tauhidi, ya kore, kaga nan ya kawo tauhidi nisbatul muta'allimun fa inna tauhid wa ma samma ila al-ma'lumat aw al-mawjudat, fa in kunta la ma'lumun wala majhulun wala mawjudun wala ma'dumun huwa ayn tauhid. Idan ka zo ka tabbata cewa ba abun da aka sani, ba abun da aka jahilta, ba abu ke samun me, ba abun da ba samun ba, to wannan shine tauhidi. Ba abun da ke samun me, ba kuma wanda ba samun me ba ne, to wannan shine tauhidi. Sabon aiki. Sai ya ce kulna mu za mu ce da kai bi nafsi ma alimta anna fi taqsim al ma'lumat man yakbalu hadha al wasf wa kad dakhala ta qism al ma'lumat fa ayna tauhid. Fa ya ayyuha al muwahhidun, yana kira fa ya ayyuha al muwahhidun istadrikul galat, ku harare da kuskuren yake. Yace fa ma samma illa Allah, ba wani halitta duk Allah ne. Kun ga wannan rubuce malam? To ga yadda yake jinjinawa mai mushriki, ya ce fa in kana ahlu shirki la yughfaru lahum. A dai wannan shafin da nake karanta, idan har mushrika baya musu gafara, fa bi haqiqatin ma nalu zalika lianna law ghufira lahum ma kalu bi shariki. Kai wannan me akwai tana da cikin kanan da ku ne idan me shirka a abu da ya kamar shi biyu mana, ai shine shirka.
Haɗa wani da
In kamar da ya fato to ba shine ba.
zama ɗaya.
In ka raba wannan nan bawa ne, wannan da Allah ne, ai to ka raba abun biyu, ai shine shirk, shine abu ka hada abu ka raba ya zama biyu, shine shirka a wajen shi. Mu kuma wajen mu shirka shine abun da Allah kada yake banta ka kawo ka hada wani su zama biyu, aikin Allah kuma wani ma yana yi ya zama biyu, shi ne shirka ba. Shi kuma a wajen shi ba haka ba ne, abun da dama ɗaya ne, dama da mutum ayi mutum abu ɗaya ne, kai ka zo ka raba, shine shirk. Kaga inda shirka yake fa in kunta fa aina ja'ahum shaka wa hum bi hadhihi al-masaba. To ta ina shakawa ya zama musu bayan wannan farfajiyan tasu ne? Yace wa inna adaman maghfirati fi haqqihim sana'un alaihim, rashin gafarta musu jinjina musu ne. Wallahi abubuwan farin ba za su kare ba malam, karkare kawai, karkare kawai.
A juz'i na 2 babi na 5. Malam fasa karewa fa. Wallahi sai ɗin kwana. Ka gani? Yana ba fara riƙe don ina da su a kaina ma malam. Allah akwai a kaina, bari dinga na kaina kawai. A juz'i na 2 babi na 5 fasali na 5, Shehu Tijjani ya ce aka tambaye shi akan sunayen Allah da harfofin Allah da ake samu a cikin littattafan sufaye, shin zai amfani mutum? Musamman a wajen Shazliya zai amfani mutum? Sai ya ce duk sunan Allah wanda aka sama littattafan sufaye kasarabin biqi'atin ya sabu zam'anu ma'a, ya ce kaman kawalwalniya ce. Sunan Allah ba kaman kawalwalniya. Yanzu bari in gaya muku wani abu. Ba da yawa suna cewa ba ai tarika ta gina cikin kan istighfari da hailala da salati ne, ba haka kan gina ta ba. To a matsayin wannan din, a matsayin far'u ne ko a matsayin asul? Don ba a gini akan far'u, ana gini akan asul ne. Shi hailalan a matsayin asul, shi kuma shine idan ka furta tukuna zaka shiga musulunci din. Hailala wanda yake ba musulmi ba zai shiga musulunci ba sai ya furta kalmar na kafin ya shiga ba. To a lokacin furtawansa menene? Asul ne ba far'u ba ne. To bayan ya shiga idan zai a matsayin addu'a, asul ne ka far'u. Yanzu yana yi ne don ya shiga ko don karin lada? To kai naka da kake addu'a da kake magana na ya shiga ne ko na ya karin samun ɗaukaka da lada gurin Allah ne? Wanne ne wannan hailala? In far'u ne to ya zaka ta kanta aka gini? Suna cewa to me laifin hailala din, me laifin salati, me laifin a malam kar kai mana irin haka da nan. Bari mu tambaye ka, idan mutum yana kan akidar Naqshbandiya ko Khalwatiya ko Badawiya ko Naqshbandiya ko Garkakawandiya ne ko me ɗaya na ko wace hadisi akidar yana kai, idan zai tashi daga wancan akidan ya zo Tijaniya, alhali yana wazifa a can a wancan tarikar, yana da wazifa ta wancan tarikar, yana da wirdi ta wancan tarikar, yana da salati a wata siga ta wancan tarikar, amma yanzu yana so ya shiga Tijaniya, tun da a wajen ka salati ba laifi ba ne a kowace siga, hailala da sauran ba laifi ba ne, yanzu barin ta zai ya ɗauki na Tijaniya ko shiga da ita zai Tijaniya? Gaya mana, ko ya hada duka biyu ne? Kan malam tambaya mai daɗi wallahi tallahi. In dai kuna maganan hailala ne laifi, a ba laifi muke magana ba. Wanda yake kan wancan tarikan da zai shiga Tijaniya, barin wancan hailalan zai iya ɗauki naku, barin wancan salatin zai iya ɗauki naku, barin wancan istighfarin zai iya ɗauki naku, ko ya shigar ita cikin naku. A juzu'i na farko a Jawahir Ma'ani, Shehu Tijjani ya ce duk wazifa da wirdi da yake cikin wata tarika daga Allah ne. Daga ina? Daga Allah, kuma shiriya ce bayyananniya, amma a hakan ma ba a shiga da ita Tijaniya. Sai ta yi? Sai mun tambaya malam, sai mun tambaya. Kun san wani abu jama'a? Kun ga inda a ce akwai abun da zai jara Qur'ani da Attaura ne. Matsayin da Attaura yake da shi baya nan kusa malam. A rubuce daga alkalamin kudura aka sauka da ita. A yau ba ta aiki a duniya. Kuma idan ka ce za ka yi aiki da ita za ka kafirta wallahi. Eh? To ina ga wanda ba alkalamin kudurar ne ya rubuta ba. Kaga shautu ya ce dole za ka ajiye ta duk da amfaninsu, duk da daga Allah ne za ka ajiye su ka ɗauki. To a Jawahir ma ne ku buɗe Darul Fikri. Juzu'i na farko babi na 2 shafi 22 zuwa 23. Shehu Tijjani ya ce tarika ba ta buƙatar mustahsanat. Tarika ba ta buƙatar biɗa hasana. To me yasa addinin Allah din? Malam, ina so ka gane wani abu. So wajen su akwai biɗa hasana a musulunci ko? Amma a tarika ba biɗa hasana. To me yasa?
Inda aka ƙwace shari'a su suma suka baka.
Kuma kaga yanzu hailalan ma kaga ka shiga ta zama biɗa hasana, to baraka shiga da ita ba. Istighfar baraka shiga don ka shiga ta zama biɗa hasana, baraka shiga ta. Kuma kaga ba shau don kare ka biɗa hasana ba sai mukaddami ko to.
Wayo ne mala.
Ce kaza ne biɗa ce hasana, wannan ma biɗa ce hasana. Imam Ahmad ibn Hanbal ya faɗa, Shafi'i ma ya faɗa biɗa hasana. Dan Allah me yasa to tana shiga musulunci amma ba ta shiga tarika? Why? Me yasa ba ta shiga tarika? Ita tarika tana matsayin da ta fi musulunci ma. Eh, don ba ta kaban wallahi biɗa hasana kaka duk ingancin ta ba ta shiga malam. Amma me yasa addinin Allah ka a cikin littafin Bughyatul Mustafid nake karantawa ko a Tazkiyatu Auliya nake karantawa, wani wali ne yayi bayani irin wannan akan ganin annabi, ya yi ta bayani in ka gane mai mafarki shine ka kalla, in ya gaya maka komai shine ka ɗauka, bai wani daga Allah, kyauta ne daga Allah, in ya ci kaza kai kaza kaza, ya yi ta bayani sab. Wani ma almajiri yana sauraron sa sab. Dama aka cewa in mai gaya mahaukaci ne ba wawa ba ne ko. Ya yi ta bayani sab, sai da washe gari almajiri ya zo ya kara maka lafiya, kai bayani akan ganin annabi a mafarki. Ya ce ƙwarai kuwa. Kuma kace duk na gaya maka shine. Ya ce ƙwarai kuwa. Ni jiya na kana yau bayan mun tashi a karatu na ga shi a mafarki, shi ka kalla ka ga shi bayan shi ne. Kuma yayin magana ya alhamdulillah ya magana ba ka gama komai, Allah ya datar da kai. Me ya faɗa maka? Ya ce da ni ya aurar mun yarka. Ya ce kari ya kake baka kalla. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.
طيب، Allah ya saka da khairi.
وحدة الوجود ووحدة الشهود واضح، لأن وحدة الوجود اعتقاد أن الوجود كله كشيء واحد وأن الكون كله كشيء. الفرق بين وحدة الوجود ووحدة الشهود واضح، لأن وحدة الوجود اعتقاد أن الوجود كله كشيء واحد وأن الكون كله كشيء واحد وأن الحي والميت والشجر والبشر كل واحد وأن الخلق والخالق واحد. هذه وحدة الوجود. ووحدة الوجود طبعا كفر والشرك وخروج عن الدين، لأن وحدة الوجود هي عقيدة مشوا عليها الهندوس ومشى عليها سبينوزا وجيبون وغيرهم من المستشرقين.
Amma wahdatul wujud in sufi ne ya faɗe ta, to bawan Allah ya faɗe ta don bai kore cikin abubuwa.
Allah musta'an. Mu dai ba mu muka faɗa ba. Allah subhanahu ta'ala ya saka wa Sheikh Ahmad da alkhairi. Sheikh Ahmad dama mun so mu yi bayani, amma mun so sai ya yi magana mutane su gani. Ana ce mishi makaninki na Jawahirul Ma'ani. Masha Allah, tabarakallah, komi baiwa ne daga Allah subhanahu ta'ala, kuma kyauta ce Allah ke bayarwa. Yanda Ubangiji subhanahu ta'ala yake jarraba mutane da masu banna, haka Ubangiji yake tana da dakarun mazaji wanda zaka ga suna kare addini, wanda zaka ga duk mai hankali in kalle su ya san haɗi ne na Ubangiji subhanahu ta'ala, kuma taimako ne da agaji na Allah subhanahu ta'ala. Allah ya saka mishi da alkhairi. A kafin mu je wajen malam Sheikh Muhammad Thani Ibn Hazm, Allah subhanahu ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Akwai littafi na malamin mu Sheikh Malam Murtada Kabir An-Na'isi yana tare da mu. Littafi ne sunan shi Al-Athath bi Jam' Al-Qasaid Al-Thalath fi Aqidat Ahli Sunna wal Jama'a. Littafi ne masha Allah tabarakallah mai kyau. Na ɗan leƙa shi, kasidodi ne masu daɗi wanda malam ya ɗauke su ya musu takhmis. Abinda yake fi da takhmis shine ka ɗauki baiti ɗaya ka ƙara mishi baituka su zama biyar, duk baiti ɗaya ya zama baiti biyar, sai a ce mishi takhmis. Wannan yana amfani a wajen faɗaɗa bayani da kuma ƙawatar da kasidodi da kuma ƙara tallata wasu kasidu wanda la'allu mutane sun mance su. A wannan littafin an kawo shi ana saida shi da ɗan kuɗi mai sauƙi don mutane su mallaka, 500, yana hannun 'yan agaji. Haka kazalik muna tunatar da mutane taimako da ake ba masallaci da kuma taimako da ake ba 'yan agaji, domin kowa ya san harka ta agaji harka ce wadda ita kanta taimako ne wanda matasa 'yan alkhairi 'yan albarka suke taimaka addinin Allah subhanahu ta'ala. Inda kowa ya san cewa harka ta da'awa Mu wanda muke da'awa, kowa shi yake ƙoƙarin abin da yake yi. Wannan malaman da kuke gani da yan agaji da kaza, ba wanda ake ɗaukar nauyin shi, duk harka ce ta taimako. Wannan kuma wani takdiri ne na Ubangiji subhanahu ta'ala, domin idan Ubangiji ya so ya ba mutane lada, yana toshe hanyar wani neman taimako ma Allah subhanahu ta'ala ya sa ka yi da kuɗinka, ka yi da ƙarfin jikinka don ka samu lada guda biyu. Domin lokacin da za a ce wani yana taimaka ma, kana yi da ƙarfinka, ka ga lada ka ɗaya. Amma lokacin da ka sa kuɗinka, ka sa ƙarfinka, wannan taimako ne na Allah subhanahu ta'ala, duk da ba daɗi ana wahala, amma tsari na Ubangiji subhanahu ta'ala. Allah saka da alkhairi. Za mu ba malam Sheikh Muhammad Thani Ibn Hazm ya mana ta'liqi akan abin da malam ya faɗa. Allah saka malam da alkhairi. Jazakumullahu khair.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu dama haɗuwa wannan masallaci mai tarihi, masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da kyawawan sunayensa da sifofinsa masu kamala. Jayyid. Ya gafarta masa ya ji kansa. Allah ya sa ya huta. ‘Yan uwa, Malam Ahmad ya gama karatu. Sun kallafa mana in yi ta'aliki ne, amma me ya kamata ma in ce? Duk abin da ya kamata a faɗa an ji. Abin da ya rage mana mu ‘yan uwa, bayan abin da muka ji, mu tsaya mu riƙe tauhidi da kyau, mu riƙe sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙarfin gaske. Annabi ya yi ishara, ya nuna mana yadda za mu riƙo da sunnarsa, saboda in baka mata riƙo mai ƙarfi ba mai kyau, akwai yiwuwar ta kuɓuce maka. Me annabi ya ce? Addu alaiha bin nawajid, ku riƙe ta da manya-manyan haƙoranku. Da riƙe ta da manyan haƙori ishara ne na riƙo na gaske yadda ba za ta kuɓuce maka ba. Wannan zantuttuka da kuka ji na yanzu da suke kumshe da kafirci, raina Allah, allantar da bawa, me ya kai muninsa a cikin shari'ar musulunci? Kai yanzu mai irin maganganun nan ne zai dinga tuhuma Ahlus sunna, ahlus tauhidi wal aqida da cewa mujassima ne. Ai kuna jin suna faɗa cewa wai mu mujassimai ne, masu jikanta Allah, masu mai da Allah mutum. A yanzu me aka mai da Allah cikin Jawahirul Ma'ani? Eh? A cikin Jawahirul Ma'ani akwai inda Ahmadu Tijani ya nuna cewa jinsa da na Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki daidai ne, iri guda ne. Kaji juz'i na biyu Malam Ahmad. Ya ce jinsa da na Allah guda ne. Shekara nawa Ahlus sunna suke yaƙar irin wannan tunanin don su tabbatar maka da abin da Alƙur'ani ya tabbatar na cewa laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wani ya zo ya ce jinsa da na Allah ɗaya ne. Har misali fa yake ba da fa cewa jinsa kama tasirin maganganu baya masa tasiri a cikin jin da yake yi. Kun fahimci magana wai? Masu magana da yawa ne, yare kala-kala ne, kuma za su yi magana a lokaci guda a duk faɗin duniya. Wannan abin yana tasiri a wurin Allah ta yadda ba zai iya tantance abin da suke faɗa ba. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba, saboda Allah shi ya halicce su, shi ya ba su ikon yin magana, yana jin su, yana ganin su. Jin Allah Maɗaukakin sarki ya ƙunshi duk abin da ake ji, kuma luga da yin magana lokaci guda a duk faɗin duniya baya tasiri yadda zai rikitar da Ubangiji, ba zai iya fahimta abin da suke faɗa ba. To Shehu Tijjani ce shi ma haka jin sa yake. A ya wuce ba wannan Kafirci ne, arnanci ne wallahi. To irin waɗannan ne za su ci Ahlus sunna mujassimai ne, suna kamanta Allah da mutum. Kai akwai wata sifa da zaka badawa ta kamanta Allah da mutum kamar ka ce jin shehun ka irin na Allah ne? Allah ke shi maka. A cikin Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abil Abbas na Shehu Inyas, akwai inda Inyas ke cewa ganin Aba Yazid al-Bastami ko Abu Yazid al-Bastami so ɗaya ya fi ganin Allah so dubu. Ganin Abu Yazid so ɗaya ya fi ganin Allah so dubu. Kai da Allah, wannan mutanen Allah na da girma a cikin zukatansu. Eh? To jama'a ku sani, Tijjaniya da kuke ganinta, wadda take cikin littattafai a ilmance, wallahi ba ta da bambanci da abin da Ibn Arabi At-Ta'i ya zuba a cikin littattafansa na kafirci da raina Allah. Babu bambanci wallahi. Irin kafircin da ke cikin Tijjaniya irin shi ne da ke cikin littattafan Ibn Arabi At-Ta'i. Sai dai mafi yawan 'yan Tijjaniya galibi mabiya ne, jaye da su ake, ba su san abin da ke cikin littafansu. Uzurin da za a iya ba su kenan. Amma suna ji ana ta faɗa, ana ta maimaitawa. Dan duk abin da aka gaya maka ka fahimce shi, ka gane shi, to ka san shi. Allah zai kama ka akan shi. Yasa wajibi ne ka nisanci Tijjaniya. Dole ne ka ƙita. Inyas ke buga misali ya ce, dan ya fito da abin fili, sai Abu Yazid ya wuce. Sai wani mutum ya kalle shi, yana kallonsa sai ya faɗi ya mutu. Sai aka tambaye sa, to me yasa wannan mutum ya mutu? Sai ce ai a wannan lokacin Allah ne ya bayyana a jikina. Allah ne ya gani. Ya ce kamar yadda Annabi Musa ya yi mi, ya suma yayin da dutsen nan ya tarwatse. Annabi Musa bai neme ga Allah ba? Eh? Me Annabi Musa ya ce ma Ubangijinsa?
Arini anzur ilayk.
Arini anzuru ilayk. Allah ya ce mishi lan tarani walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Sai ya ce ai lokacin da kaga wannan mutanen ya ga Abu Yazid ya faɗi ya mutun nan, Allah ne ya shiga cikin Abu Yazid. Da ya gansa sai faɗi ya mutu irin yadda Annabi Musa ya suma da wannan dutse ya tarwatsa. Da wannan magana musulmi ya gaye ta, wanda ya san girman Allah ya faɗe ta, ba zai taɓa faɗin ta. Malam Ahmad ya yi bayani game da cewa akan shigar da bid'a hasana a cikin addinin musulunci, amma ba ta shiga cikin ɗariƙa. Wataƙila suna ganin tsarkin ɗariƙa ya fi tsarkin musulunci. To ai abin da Inyas ya faɗa a cikin Riyadu Tafsir nashi, ya ce ya fi sauƙi ka yi ridda a musulunci sama da ka yi ridda a Tijaniya. Ya fiye maka sauƙi ka yi ridda a musulunci sama da ka yi ridda a Tijaniya. Wannan mutane fa ba musulunci suke ba fa. Wallahi ba musulunci suke ba. Shi shehun ya sani mayaudari ne. Ina ne Shehu Ahmad Tijani. In yaskin ma ya san shi mayaudari ne. Duk wasu wanda suka biyo bayan su makamantansu da suke nuna girma da ɗaukaka a cikin ɗariƙunsu, wallahi sun san makaryata ne, mayaudara ne. Amma sun san ba gaskiya ba ne. Suna yi ne saboda wannan matsayin da suke samu, girmama su da ake, ana ba su kuɗi, su ne masu halin gari. Yana da wahala kaga shehun ɗariƙa a talauci.
Saboda suna cin amwalun nasu bil batil, da manya-manyan kaya da manya-manyan rauna, ɗariƙar tasu ma wallahi ba su santa ba. In ba haka ba, mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi ƙanana mun sani, mun yi yaƙini, wallahi in na yi rantsuwa ba za mu yi kafara a kanta ba, mun fi su sanin littattafansu, saboda su karama littattafan suke ciki, mu kuma karanta su muke yi, bibiyar su muke yi, kuma wallahi saboda su muke karanta su, dan mu ga wani irin dauru za mu ba da, wani irin taimako za mu iya yi ta hanyar tsamo waɗannan mabiyan da ake kwatanta musu cewa ɗariƙa ba komai bace ba illa hailala da salatul fati da ba. Ana yaudarar su da wannan, shi yasa muke karanta su, mun fi su sanin littattafan su. Amma yau da rashin kumiya sai kaga wani ya fito na cewa Ahlus sunna su ne mujassamai, su ne mujassamai. Saboda haka ne insha Allah in Allah ya kai mu gobe za mu bibi littafin Maɗatai, Awasimul Muhammadiyya ko Al-Awasimul Muhammadiyya min al-Qawasim Wahabiyya, kamar yadda ya rubuta. Za mu bibiye shi maga abin da suke tuhuma Ahlus sunna da shi na cewa mujassimai ne, gaske ne ko ƙarya ce? Kuma hanya tana buɗe ga duk wanda ke son ya ja, tana buɗe. Kamar yadda Malam Ahmad ya gaya mu, yana shirye a Jawahirul Ma'ani, ko da yaushe ka tuntuɓe shi, ko da yaushe ka tuntuɓe shi. A haka duk abin da suke dangana ma Ahlus sunna, Ibn Taymiya kaza ya ce, Ibn Taymiya ce, wallahi duk ƙarya ce. Wannan littafin da ya wallafa ko, wallahi duk ƙarya ce, galibin abin da ke ciki zunzurutun ƙarya ce da jahilci kawai. Insha Allah mu gobe za mu faɗa a warware su, kuma abin da Malam Ahmad ya faɗa yau, dan Allah wani ya warware shi a cikin su. Kowa ya sani da ta ci ta ƙi sai da muka shiga a fejin nasu, kowa ya gani, muka iske su a gidansu, muka ƙalubalance su, muka aje ajiyar da ba su iya ɗauke ta a gidansu. Mu su zo gidanmu su gwada su gani, zo su jarraba, su zo su jarraba su gani, wallahi ba za su iya ba. Mu ba mu bin wani malami 100% cikin dukkan abin da ya faɗa, ba manhajin Ahlus sunna ba ne. Wanda muka sa gaba muke biyarsa 100% shine manzon Allah, ma'asumi ne. Manhajin addini ma'asumin manhaji ne, babu kuskure a cikinsa. Muna karanta littattafan aqida, Allah ya ji kan Sheikh Ja'far Mahmud, ya karanta Kitabut Tauhid, ya karanta Al-Usul Salasa, ya karanta Kashf Shubuhat, duka ya bayyana su kuma mutane sun fahimce su, ko ba haka ba? Su su yi haka, su bibi littattafan nasu ɗaya bayan ɗaya su karanta ma mutanensu. Kuma kaga mu abin da ke cikin Kitabut Tauhid da duk littattafan Ibn Abdul Wahhab da yayi akan tauhidi da aqida da muke bi akai. Yau da Ibn Abdul Wahhab zai dawo a duniya ya ce kai ni fa littafin nan da na wallafa na Kitabut Tauhid da Usul Salasa na daina, na jaye, ba abin da ya dame mu da shi, jaye, mu gaskiyar muke bi. Dan ka san ba zatin shi muke biya ba, abin da ya faɗa ne ya dace da daidai, shi yasa muke dai kan daidai. Da zai dawo ya sake ra'ayi mu muna akai, saboda gaskiya ce. Kai kuma yi mashehun ka haka ka gani, ka yi ridda wallahi. Shehu ko magana ya kawo, ka kawo aya, ka ɗauki magana ta aya da hadisi ka bar ta, ka yi ridda a ɗariƙa. Wannan addini ne. Yan wa kan cika ku da surutu, lokaci yayi. Abin da muka faɗa daidai, ya Allah ka sa mu tare lada gaba ɗaya a ciki. Kuskure da makamanta haka Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Malam Allah saka da alkhairi. A Sheikh Malam Ibn Hazm, wannan somin tabi ne aka yi. Gobe insha Allah azza wajal Uthman bin Affan, Allah ya yarda, malam yana da doguwar lacca insha Allah azza wajal, yanda aka bibi, ba wai a yau ba bibiya ba ma aka yi dan samfur aka guda biyu guda uku akan Jawahirul Ma'ani. Gobe insha Allah azza wajal za a yi magana akan abin da ya shafi littafin Al-Awasim yanda suka faɗa.
Akan abun da ya shafi wasu shubuhohi da wasu karere yadda malai faɗa da aka jingina Ahlus sunna. Abinda muke cewa yan uwa kullum, duk mai adalci, mai tunani tsakani da Allah, wannan kuma magana ake faɗanta, duk wata shara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Uthman da Ali, sahabbai suka share ta jahiliya suka zuba ta cikin kwandon shara, ita ce bayan Allah nan suka sa kafa suka shure ta. Wallahi duk abun da kaga ana kalubalanta shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fama da shi na Allah takar da wasu mutane da kiran wani Allah da kaza da kaza, su ne aka ƙara zuwa aka ciro su a cikin bola, aka wanke su, aka shafa musu turare, aka ƙara ba mutane da wasu sunaye daban-daban. Domin Allah subhanahu wa ta'ala tun da sako alqur'ani har duniya ta nade, duk abun da zaka kawo shi sai alqur'ani ya haska maka gaske wannan abu. Dan haka nan babban abun da muke faɗa, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka malaman sunna da alkhairi. Farko daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga a'immatul arba'a, tafiya tafiya su Sheikh Ja'far, duk mutanen malaman sunna, babban alkhairi da suka mana, sun ɗauke mana nauyinsu, sun ɗauke mana nauyinsu. Abin da muke nufi, sun ɗauke mana nauyinsu. Duk malamin Ahlus sunna ya ɗauke maka kada ka bi shi da jahilci. Duk malaman Ahlus sunna, in dai malami ne na Ahlus sunna, ya shiga cikin wannan ka'ida: idza sami'tum anni maqalan fazinuhu bi mizan. Wannan ma ai ba magana ta wuce. Yanzu wannan magana da su suka ɗauke ta suka yi aro da ita a littafin su, ba za ka iya aiki da ita a cikin littafin su. Kawai ɗauko ta aka yi kamar an yi rubutu ne a gaban bangon gida. An zo an yi rubutu an ce maka wannan shagon ana sai da lemu, kai shiga ka gana ana sai da katako. Ka nemi lemu a ce ai an daina, an canza sana'a. Amma mun kuma Ahlus sunna, abun da kaga an rubuta a bango ka shiga shi, idza sami'tum anni maqalan fazinuhu bi mizan ash-shar. Yau kana zaune yau Ahlus sunna, duk girman Abubakar Siddiq, Allah ya kara mishi girma da ɗaukaka, Allah subhanahu wa ta'ala kara mishi gafara. Yau in kaga wata magana an ce Abubakar Siddiq ya faɗe ta, kana ganin aya ta ci karo da ita ko hadisi, sai ka ajiye mai magana shi kuma ka mishi addu'a. Kaga ya sauke maka nauyi, ba ma wani za a kore ka ba, kai wani ridda ka gurma nan ko ka faɗa nan, ba ruwan kowa da kai. Haka duk wani malami na Ahlus sunna ya ɗauke maka nauyin kai. Su kuma abin da malaman su suka cuce su, sun lafta musu nauyin su. Kamar mutum ne yana tafiya, an lafta mishi kaya, ya gaji ba da mai sauka, an ce in ka saukar ba kuɗi wallahi. Haka za ka yi ta tafiya tiki-tiki sai ka kai inda aka ce ka kai. Kai kuma malamin ka ya ce ma ɗauki nauyi, da ka gaji kawai aje ka huta. Kaga alhamdulillah, tun maganar da kaga malami ya ɗora maka ita, daga kaga aya ta ci karo da ita ko hadisi ya yafe ma, aje maganar shi. Lokacin da kake ajiye maganar shi, an samu alkhairi guda biyu. Na farko, ka rage mishi nauyi kada ya tsaya a gaban Allah na ya batar da kai. Na biyu, ka tsira ya haɗa. Na uku ma ka mishi addu'a Allah ya gafarta mishi. Kaga alhamdulillah. Amma ya ɗauko sharri da fitina, ya ce in ka saukar da daga kanka ka samu matsala, shi a kama shi, kai a kama ka, duk abin da ku da ka samu matsala. Dan haka ne abin da ake faɗa mutane, addinin musulunci da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu tana aiki na menene? Ta kuɓutar mutane daga bautan mutane. Har yau, har yau, in dai zaka bi sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda Allah bai dora maka nauyin shi ba, Ubangiji ya ɗauke maka shi. Nauyin mutum ɗaya Allah ya dora maka shi ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ma kuma dalili, Ubangiji ne ya wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya wanke zuciyar shi, harshen shi, duk wani abun da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai da ya wanke shi, ya jinjina shi, ta kuɗi shi. Dan haka Ubangiji ya ce wa in tuti'uhu, ya ce tahtadu. Haka Allah ya ce ku bi shi za ku shiryu. Idan ka rufe, manzon Allah zai ya hannun kai kai ka har ƙofa aljanna, ya kwankwasa, ce je ka gidanka. Shi shikenan, shikenan. Amma wallahi alladhi la ilaha illa hu, ka bi wani manzon Allah kana sane, ba yanda zaka shiga gidan aljanna, wallahi baka isa ba. Dan wani hadisi da kowa ya san shi, annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a gama hisabi, a tsallake gada, akwai wani je da ake ce mishi alqantara. Idan an tsallake gada wutar jahannam, akwai wata farfajiya ana ce mata qantara. Wannan wajen shine inda yan aljanna za su tsaya, su ma duk wanda ya ɗauki haƙƙin wani sai ya biya shi. Wallahi ka ga aljanna za shiga, amma billahi allazi la ilaha illa hu, sai ka biya mutum haƙƙin shi.
In naushin shi sai ya naushe ka, in komi sai ka biya shi. Dan a aljanna ba wanda zai shiga da bashi. Sannan manzon Allah zai kada ya shiga gaba ya kwankwasa ƙofa, kofofin aljanna a rufe suke. A ce wane? Ya ce ni ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala'iku su ce ai daman an mana umarni ba wanda za a fara buɗe in ba kai. To kaga maganar sunna ake ma magana. Kaga in aka kwankwasa to mabiyan shi ne za su wuce, masu bin wancan kuma su can. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ya saka muku da alkhairi. Daɗin yadda ake faɗa, matsalar daɗi ake cewa ƙarewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da lada. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Abinda muka faɗa na alkhairi Allah ya ba mu lada jami'a. Abinda muka faɗa na kuskure Allah ya yafe mana, mu masu faɗa da masu ji, Ubangiji Allah ya mana rahama gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da shiriya yake sunan shi shiriya, Ubangiji Allah ya datar mu da shi. Duk abin da yake bata da kuskure Allah ya kiyaye mu jami'a. Ƙarshen sako da muke faɗa ya jama'a, Allah ya sani ba amfani, ba mu da buƙatar ma kowa ƙarya ko a yaudari kowa. Wallahi alladhi la ilaha illa hu, yanda annabi ya faɗa, annabi Shu'aib, in uridu illa al-islah mastata'tu. Abun da ake nema mutane ba ce maka ba ka zo, eh na'am, ba cewa mutum ba ya zo ya shiga ƙungiyar kaza, abun da ake so ka tsira a inda kake. Mu abun da muke faɗa, kada ka shiga ƙungiya ta ko ƙungiyar wani, inda kake ka bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka tsira. A sauran abun ka ce insha Allah azza wajal akwai sako da Sheikh Dr. babban malamin Sheikh Malam Abdullah da kun kai bayarwa duk lokacin da ake yin lecture akwai an sako da yake turawa yan uwa. Akwai sako yau insha Allah Sheikh Malam Anas zai bayar a madadin Sheikh Dr. Abdullah Gadon Kaya. Allah subhanahu wa ta'ala saka mishi da alkhairi. Barakallahu khair.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato ‘yan uwa masu albarka, kamar yadda muka sani cewa a al'adar duk wannan zama, wannan yana ji shine kusan zama na bakwai. Kafin fara zaman tun na farkonsa, akwai lokacin da wata matsala ta ɗan taso, sai Malam Abdallah ya ɗauki littafin Jawahirul Ma'ani, sai yake cewa abin da 'yan hakika suke na zagin Allah kusan duk daga cikin littattafan 'yan ɗariƙar Tijjaniya ake ganin sa. Wannan magana da malamin ya faɗa sai ya zama da wasu daga cikin 'yan ɗariƙa sai suka yi ta barazana ga shi malamin. Suka ce za su kai shi kara kotu sai ya kawo inda zagin Allah da shiga haƙƙin Allah da yi wa haƙƙin Allah karansa yake a cikin littafin Jawahirul Ma'ani da kuma littattafan ɗariƙar Tijjaniya. To an yi zama na ɗaya an kawo samfu, da aka zo zama na farko sai ba da sako ya ce kafin su je kotu ga tabaka lashi. A zama na biyu ma ya ba da tabaka lashi har zuwa zama na shida da aka yi. Wannan shine zama na bakwai, shi ma dai a cikin Jawahirul Ma'ani, wanda da muna ta magana ma da malam har a karanta, bayan Malam Ahmad ya gama zazzage komai da sai malam ya ce shi sako ai mako ne aka ba da sako kamar ba laifi in an tisa an tisa ƙara tisawa. Eh, saboda haka a gaskiyar magana abin da malam ya faɗa gaskiya yadda ake ta ba saƙonni a baya, shiga cikin haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ɗariƙar Tijjaniya, wannan abu ne ruwan dare. Yanzu duk wannan da malami yana ta kawo mana wurare ne masu tarin yawa a cikin littafin Jawahirul Ma'ani da littattafan ɗariƙa inda ake promoting aqidar wahdatul wujud, cewa kowa Allah ne, kowa Allah ne, kowa Allah ne, wanda duk wanda yake bibiyar shafukan sada zumunta zai ga yadda abun ma har ya fara zama ruwan dare. Wannan ya ce shehunsa Allah ne, wannan ya ce wani Allah ne, wanda wannan ba ƙaramin sharri ba ne ba cikin al'umma. Abinda malam ya bayar ya ce za mu karanta shine abin da aka kawo a cikin littafin na Jawahirul Ma'ani a cikin juz'insa na 1 shafi na 153. Ya kawo wata magana ta Abul Abbas al-Mursi lokacin da Aliyu Harazimi, ɗalibin Shehu Ahmadu Tijjani, yake tambayar Shehu Tijjani ya ce akramakallahu, wannan maganar ta Abul Abbas al-Mursi me take nufi? Shine faɗin sa lauku shifa an haqiqatil waliyyi la ubida. Yace da za a yaye haƙiƙanin wali bauta masa za a yi. Shi yasa zaka ga dai wasu suna bautar shehunansu.
Akan shehun da suke bautawa za su iya zagin Allah, su zagi kowa. Akwai waƙoƙi suna nan ana yin su akai. To shine Aliyu Harazimi yake tambayar Shehu Tijjani, ya ce wai wannan magana ta Abul Abbas al-Mursi me take nufi? To shine Shehu Tijjani yake ba shi amsa a ciki, ya ce abin da yasa aka faɗa wannan magana, wa ma'ana qawluhu law kushifa an haqiqatil wali da ubida, ma'ana abin da ake nufi da cewa da za a yi haƙiƙanin wali da bauta masa za, sai ya ce li'anna awsafahu min awsafi ilahi, domin Siffin waliyin daga siffofin ubangijinsa suke, wa nu'utahu min nu'utihi, aka kamannin waliyi su ma daga cikin kamannin Ubangiji Allah suke, li'annahu yansalihu min jami'il awsafil bashariyya, domin shi wali yana sabulewa ne ya fita daga dukkanin sifofin ɗan adamtaka, kama tansalihu shatu min jildiha, kamar yadda akuya take iya sabulewa ko ake sabule ta a fede ta kenan daga cikin fatarta, wa yalbasu khil'atal akhlaqil ilahiyya, sai wali sai ya sanya tufafi na allantaka, falau kushifa lil abdi la abadal wali. Yace to a wannan hali da za a yaye wa bawa hakikanin yadda wali yake, to da ba abin da ya rage yi wa wannan waliyin sai dai kawai kaga yana bauta wa waliyin. Kaga wannan yi wa Allah subhanahu wata'ala karan tsaye ne a cikin sifofinsa, a ce wali yana da sifofi irin na Allah, a ce da za a yaye haƙiƙar wali ka gan shi a zahirin wali yadda yake, ba abin da za ka masa sai bautarsa. Babu shakka wannan zagin Allah ne da nasabta masa kamantuwa da halittunsa, wanda wannan shi ne mafi girman fuskanci. Saboda haka abin da muke kira zuwa gare shi ga 'yan uwa ga baki ɗaya shine maganganun nan gasa a cikin littattafan nan. Littattafan nan ana samun su har gobe ka je kasuwa ana siya. Ashe ba magana ce ta sharri ba, ashe ba magana ce ta ƙarya ba. A mafi yawan lokaci kuma za a faɗa sai su ce eh, maganar da kuka faɗa da akwai ta, amma gane ta ne ba ku yi ba. Me ya kamata ku yi? Ku fito ku yi bayani. Amma ba za su fito su yi bayani ba, kuma ga ta an karanta kuma su ce ƙarya ne. Kuma a hakan kaga wasu still suna bin su akan hakan. Wannan kaga dole ta yadda hankali. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da su. A ƙarshe, saƙon ƙarshe shine muhadarar da za a gabatar gobe a masallacin Usman Ibn Affan da ke ƙofar gadon kaya. Ita ce za ta kasance muhadara ta 8 kenan, wanda ana ba da shawara ga waɗanda suke da littafin Awasimul Ummatul Muhammadiyya da aka rubuta, su yi guzurin littafin su taho da shi, domin za a yi taɓa kalashe ne shi ma mai yawa, za a haska abubuwa masu ban mamaki da za su bayyana wa mutane irin ha'inci da ƙarya da rashin kunya da take cikin wannan littafin. Za a yi magana akan ƙarya da take cikin wannan littafi. Wallahi ba don wanda ya rubuta littafin ya isa ko ya kai a zauna a yi magana a kansa ba. Dalilin bai wuce abu guda ɗaya ba. Da yawa daga cikin jahilai a waccan tafiya tasu sun ɗauki wannan littafi sun mai da shi kamar abin garkuwa a gurinsu. Da yawa daga cikin abin da zaka ga an ɗauka ana nasabta wa Ahlus sunna na sharri, a ce wai Ahlus sunna ba sa son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce Ahlus sunna yan ta'adda ne, duk suna cikin makara a cikin wannan littafin. To da yawan irin waɗannan yara da zaka gansu a social media suna zagin Ahlus sunna, wannan littafin shine makomarsu, nan suke komawa su tunto. To in Allah subhanahu wataala ya kai mu gobe aka ɗauki wannan littafin aka yi masa wata jijjiga, to daga ranar duk wanda ka sake ganin sa ya ɗauki wannan littafi da matsayin cewa wai ya samu wani abu da zai hujja da shi, sai ka ji tausayin sa ya kama ka, domin ka san abin da ya ɗauka abu ne na kafa wala, wanda babu komai a cikin sa face zunzurutun ƙarya da kuma ƙarancin fahimta. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi Sheikh Malam Anas. Yanzu muka ji labari kwamiti na masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba da lada, sun karrama wa'anda suka yi lacca. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Muna ƙara jaddada yan uwa a cewa babban manufa yan uwa shine mutane su gane gaskiya kuma a bita. Kullum kullum kullawa mai gaskiya ko kuma mai kare sunna, kulla mishi sharri ba yau aka fara. Duk wanda ya karanta Alkur'ani, daga cikin makamai da abinda masu banna suke rigewa Suna kare kansu suke, su ne su dinga jifan masu musu da'awa da ƙarya. Kaga Annabi Nuh an mishi ƙarya, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Shu'aib, wani a ce mai mahaukaci, wani a ce mai kaza. Duk wannan abun kullun ƙara jaddaduwa yake. Menene laifi? Wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadli. Allah kuma yake ce afwan, wa ma naqamu illa an yu'minu, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Babban abun da yake ba mutum tashin hankali, yake jin haushinka, dan ka ce a kaɗaice Ubangiji subhanahu wataala, dan ka ce abi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce a bar Shehu abi manzo Allah, wai wannan yanzu ka mishi ba daidai ba. To meye makoma, menene sakamakon ka? Ya ce ma magareci, ya ce ma kaza. Sai kaga ana shiga cikin littattafai, ana cicciro maganganu, ana haɗe-haɗe. Yadda malam ya faɗa, wani ba makami ba ne, kawai an yi katanga ne an kare mutane kada su ga haske. Duk wanda ya ɗauki irin waɗannan littattafan yake ga zai kare kanshi, kamar wanda yake kare kanshi ne daga ruwa da raga. Kaga raga ba ta maganin ruwa ko? Lallai ko in ka daga ta jigib zaka yi ba abun da ka daga. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala shirya mu jami'an. Insha Allah tara gobe. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanda ya shigo nan da Allah. A me ku tsaya a nan, kar wanda ya tsallako nan ba.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،